A ranar Asabar 14 ga watan Maris ɗin shekarar 2026, jam'iyyar Action Alliance wato AA ta gabatar da zaɓen shugabanninta matakin mazaɓun ƙananan hukumomin jihar Kano. Jam'iyyar ta bi tsarin nan na jaddada 'yan takara ne domin su zama sababbin shugabanninta a matakin mazaɓun, kafin kaiwa ga zaɓen shugabanninta a matakin ƙananan hukumomi.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, kamar yadda uwar jam'iyyar Action Alliance ta ƙasa ta sanya wannan rana ta 14 ga watan uku a matsayin ranar da za a yi Ward Congress. To, cikin yardar Allah da ni'imarsa, yau Allah maɗaukakin sarki ya kama wannan rana, inda a tare da mu haka ga chairman na Action Alliance, ga wakilan INEC da sauran ciyamomi da 'yan jam'iyyu daga 44 local government, inda ake ƙoƙarin gudanar da wannan Congress izinin ta'ala.
Zaben shugabannin ya gudana ne a ofishin jam'iyyar da ke Sharaɗa Kwanar Ganduje. Cikin yanayi na maslaha da zaman lafiya aikin cike fom ɗin tabbatar da zaɓen shugabannin ke gudana. Hakan ya sanya muka ji ta bakin wasu daga cikin masu zaɓen, ga kuma abin da suka shaida mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna na Aisha Abdullahi Yusuf, Woman Leader ta Kano State, ta Action Alliance. Mun yi mata shiri, mun mata tagomashi na alheri, muna da mata da duk inda muka ce a fito za su fito cikin hukuncin Allah. Insha Allah.
Assalamu alaikum, sunana Lawan Ibrahim Muhammad. Fito da ƙaramar hukumar Fagge, ni ne ciyaman na AA Action Alliance na ƙaramar hukumar Fagge mai albarka. Alhamdulillah, alhamdulillah, wannan zaɓe ai ya ƙayatar. Ni tunda nake ganin zaɓe ma ban taɓa ganin zaɓe da ya ƙayatar da ni aka yi shi bisa adalci da mutunci da mutuntawa cikin mutunci ba. Kai kanka ɗan jarida shaida ne. A gabanka ana haba ba kowa yana son barka. Kana jin wani zaɓe da za a je ana uwa ka uba ka banda wannan zaɓe mai albarka?
To haka me yake nufi ga
Wannan ita ce nasara ta jam'iyya. Wannan jam'iyyar, ina kira da duk wani mutum mai mutunci da mutunci ya zo ga jam'iyya ta mutunci.
Sunana Sani Tsoho ko sa karamar kuma kura. Alhamdulillah, shi ai a matsayinka na ɗan tafiya ba ka nuna ɗan adawa irin matakin da zaka ɗauka. Saboda haka sai lokaci yayi za ga shirin za mu ɗauka.
Amma ya kake ganin ƙarfin tafiyar ku, musamman yayin da 2027 ke ƙara matsowa?
A komai na tafiya normal, komai na tafiya daidai.
Kuma ka gamsu da yanayin tafiyar?
Eh, sosai ma kuwa.
Zaben dai ya gudana bisa kulawa da kuma sanya idon wakilai daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano, waɗanda kuma suka nuna gamsuwa da salon da jam'iyyar ta bi wajen zaɓen shugabannin nata a matakin mazaɓu. Honorable Abdullahi Haruna shine shugaban jam'iyyar ta Action Alliance wato AA a nan jihar Kano. Ya ce ƙofar jam'iyyarsa a buɗe take ga duk mai sha'awa saboda zaman lafiya da ke cikinta a daidai lokacin da manyan jam'iyyu ke ci gaba da fama da rikicin cikin gida.
Alhamdulillah, muna ƙara wa Allah godiya bisa wannan dama da ya bamu na wannan zaɓe da muka zo muka gudanar na Ward Congress na mazaɓu da muka yi. Muna ƙarewa Allah godiya saboda mun zo mun yi shi cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali, mun yi shi lafiya lau, alhamdulillah. Kuma ba wani abu ne ya sa wannan abu Allah ya bamu nasara a wannan abu ba, saboda shi wannan zaɓen da muka yi na yau shi ne zaɓen muhimmin zaɓe wanda ya fi komai, saboda duk zaɓe idan za ka ce ɗan siyasa ba zai cika ɗan siyasa ba sai ya fara daga ward level. Shi ne saboda wannan shine grassroots na ɗan siyasa, wanda zai ɗauko daga ward ɗinsa, daga mazaɓarsa, ka to ka tafi, shine wanda zai kai ka local government, daga local government haka tafi state, haka tafi national ma. To alhamdulillah, mun zo mun ja ko zakwakuran mutane jajirtattu wa'anna za su yi wa wannan jam'iyya tamu Action Alliance mai albarka aiki, kuma mun san za su iya. Mun zo an zaɓe su, an tabbatar da su, INEC sun zo sun witnessing, sun tabbatar da wannan. Muna ƙarewa Allah godiya da wannan nasara da ya bamu na wannan zaɓe. To alhamdulillah, mu dai kaga jam'iyyar mu Action Alliance jam'iyya ce wacce take cikin ƙoshin lafiya, take cikin nutsuwa, kawunan mu duka a haɗe yake, kuma sannan mu ba mu da wani rikici a cikinta. Kuma sannan da yardar Ubangiji, duk wancan jam'iyyun da suke yi rigingimu a ciki, da yardar Ubangiji Action Alliance za ta zo ta mamaye su, ta haɗiye su, ya zamana Ta zo da yardar Ubangiji Allah ya ɗaga ta, ya danne wa ancan, ya zama na ita ce ma za ta yi maganin wannan rigingimun ta kashe, tunda su yanzu sun ba da talakawa duka ba su ba sa kula gaba ɗaya dai. Gashi nan talaka duk suna kuka da su, abin da yake kare rigingimun kenan. Lamari a gun Allah muke nema, kuma Allah shi yake yi wa bawansa, shi yake bada. Mu ba wata ƙaramar kujeru ko wasu kujeru ba, mu tun daga kujerar shugaban ƙasa gaba ɗaya da ta gwamnoni da ta sanatoci da ta 'yan majalisar tarayya da na jiha da ciyamomi da kansiloli, dukkan su muke hari. Mu ne Action Alliance fatan Allah ya ba mu su baki ɗaya.